Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim, babi na 28. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Said ya ce a cikin likitocin da suka yi mata aikin haihuwar babu gynecologist doctor ko ɗaya a cikinsu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Babu aikin haihuwa a cikinta, wanda shi ma na bincika, idan har babu aiki a ciki, to tabbas da kanta ta haihu, ba aiki aka yi mata ba. To amma bayyanar aiki a ƙirjinta shine abin da nake son sani. A asibitin Zadins aka yi mata aikin. Likitocinsu ne. A familin akwai mai ciwon zuciyar da ba mu san waye ba. Me yasa suka ɗauki nauyin kai mana gawarta kyauta har gida? Me ya haɗa haihuwarta da likitocin zuciya? Tsit gurin ya ɗauka saboda mutuwar tsayen da Fahad ya da fahimtar inda zancen ya dosa. AY ɗin kuwa ajiyar zuciya ya sauke mai sanyi, kansa da ƙwaƙwalwarsa na kasa ɗaukar mai Sayid ɗin ke ƙoƙarin faɗa. Saboda ba mai yiwuwa ba ne har abada haka. Sai dai kuma baya wasa da ko kaɗan da abin da aka ambata sunan Ummita a ciki. Ko da kuwa ba ta raye. Da haka ya kalle shi a natse ya ce masa, "Ina ɗayan dakta ɗin da kake maganar?" Gyara tsayawarsa Sayid ya cikin kasala ya ce masa yana ji. "Ok, a shirya tiket, za mu kai masa ziyara. Lokaci yayi da zan san a hannun wane ne Ummita ta cika da time ɗin da ta rasu." Ya faɗa kai tsaye yana miƙewa ya bar ɗakin, ƙirjinsa na masa wani irin riƙewa. Amma kuma lokaci yayi da zai fuskanci abin da yake ta gujewa shekara da shekaru. Musamman a yanzu da wannan unavailable lamarin da yake shigowa. Sai da babu abin da yake so ɗin kamar ya gansa a Najeriya ɗin. Saboda ya fuskanci Dr. Ismail da kansa, take ya kalli Fahad ya ce masa, "A yi clearing ga baki ɗaya appointment na AY ɗin da schedule nasa na satin nan ga baki ɗaya har zuwa wani satin." Yes, Fahad ya faɗa yana juyawa shi ma ya fice. Said kuwa take ya kira ya sa aka yi musu booking ticket ɗin tafiya ba ɓata lokaci. Mama bata san da tafiyarsu ba sai washe gari kawai kai tsaye ta ji tafiya Aziz ɗin zai yi Najeriya. Wadda a da baya son zuwa tun da Ummita ta rasu. Da haka ta san koma menene zai kai sa yana da matuƙar muhimmancin gaske. Wanda ƙila ma ya shafi Ummita ko Falak ne. Dan su ne kaɗai za su saka shi zuwa Najeriya bayan lokaci. Cikin kwana 2 aka gama komai, jirgin su ya sauka Najeriya. A Lagos suka sauka kuma a nan za su zauna don baya jin zai iya zuwa Abuja. Da haka lafiyayyen lodge ya sauka, wanda security ɗinsa kaɗai da tsaron gurin zaka san ko masu kuɗin sai waɗanda suke amfani da dollars ne suke sauka a gurin. Ko da suka iso Lagos ɗin a daren, shi ma Latif jirgin sa ya sauka a Lagos daga Abuja. Da haka bai samu ganin Aziz ɗin ba sai Sayid. Sai washe gari Said ya shigo da shi inda Aziz ɗin yake, ya gaishe shi cikin farin cikin ganin sa da tsananin girmamawa. Haɗi kuma da ƙaunar da yake masa tsagwaranta. Abin da ya kawo su shi Sayyid ɗin yake yi, don haka kwanan su ɗaya a Lagos ya nufi Jos tare da Latif. Daman tun kafin su iso Najeriya Latif ya je Jos ya confirming address ɗin Dr. Ismail, ya kuma gansa ya tabbatar shi ɗin ne. Don haka ko da suka iso Jos lafiyayyen masauki suka sauka. Sai washe gari suka isa gidansa inda suka tarar da shi zaune ɗaure a kujera baya iya komai. Da yake an san ana zuwa duba sa duk da dai ya ɗauki shekaru a hakan. Shi yasa kai tsaye suna faɗar gurinsa suka zo za su duba su aka shigo da su har falonsa. Yana zaune abin tausayi akan kujera, an ɗaure sa da belet saboda faɗowa yake yi. Said ne a gaba sai Latif yana bayansa suka shigo da sallama. Idanuwansa da ke rufe ya buɗe ya saukar da su akan Said wanda ya sauya ga baki ɗaya. Sai dai kuma kamanninsa ba su sauya daga idanuwansa ba saboda da su yake kwana da su yake tashi. Saboda sanadin komai da shi aka yi musu yake tamkar matacce, yanzu rai ne kaɗai bambancinsa da matacce. Dan shi ma mutuwar yake faɗa ta fi masa akan azabar da yake ciki. Wasu zafafan hawaye ne masu tafe da raɗaɗin da yake zuciyarsa da dana sani da bata da amfani suka gangaro gefen idanuwansa.
Nan ya ƙasa da kallon nasa ya kasa kallon fuskar Said ɗin. Wanda shi kuma hawayen Dr. Ismail ɗin da kallon da ya masa ya saka zuciyarsa ta fara karyewa. Zaunawa suka yi masa sannu da fatan samun lafiya. Sai dai kwata-kwata Dr. Ismail ɗin ya kasa kallon Said, sai hawaye yake zubarwa. Shiru suka yi, babu wanda ya iya cewa komai, sai da matarsa ta shigo Said ɗin ya kalle ta yana mata tambayoyi akan yanayin jikin nasa. Ita kuma tana amsa masa babu kowane irin ci gaba daga yanayin nasa. Numfashi Said ɗin ya sauke a hankali ya kalle ta ya ce mata, "Za mu ɗauki nauyin nema masa lafiya tun daga Najeriya har zuwa ƙasashen da suke da manyan likitoci idan har hakan zai muku." Ya ƙarasa maganar yana kallon Dr. Ismail ɗin wanda ya fashe da kuka ya rumtsa idanuwansa. Baki a juye kuma babu damar magana. Matarsa saurin kallonsa ta kafin ta dawo da kallonta kan Said ɗin wanda yake kallon su cike da yanayi na buƙatar amincewarsu. Numfashi ta sauke tana jin farin cikin hakan. Saboda lura da Dr. Ismail ɗin ya gane ko su wane ne, sai dai kukansa ya saka jikinta jin mutuwa. Godiya ta yi musu cikin tsananin farin ciki da godewa Allah. Duk yadda Said ya so magana da Dr. Ismail ɗin, kwata-kwata babu dama. Saboda babu abin da zai iya samu daga gare su, saboda bakin ma ko kaɗan baya haɗuwa balantane ya magana. Da haka suna buƙatar nema masa lafiya kafin komai. Saboda shi ne zai buɗe musu komai a yanda yake. Masaukinsu suka koma, ya kira Aziz ya masa bayanin komai na cewar Ismail ɗin ba zai iya tahowa ba kamar yadda ya umarta a taho da shi. Saboda sosai yake cikin ciwo, don haka lafiyarsa za su nema don samun biyan buƙatar su. Kwana 3 Said suka kwashe a Jos kafin aka gama shiri. Family ɗin Dr. Ismail suka taho Lagos da shi tare da matarsa da ƙaninsa babba saboda jinyarsa. Suna isowa wani lafiyayyen asibiti aka kai su, take aka zubar da maƙudan kuɗaɗen gaske, suka ce lafiyarsu kawai suke so. Ko da ta wuni ɗaya ce in dai zai yi magana. Hakan kuwa aka yi, take aka fara bashi kulawa a immunity tare da tsaro, babu abin da suka nema suka rasa. Matar hankalinta kwance ta fara yi wa Sayyid addu'ar fatan dacewa da addu'a mai tarin yawa. Saboda duk abin da suke ba su taɓa sanin akwai wanda yake bayan mai taimakon nasu ba. Bare kuma su san sa. Iya Sayyid ɗin suka sani sai Latif da yake tamkar yaransa. A ɓangare ɗaya Aziz zuciyarsa ta daina tunanin komai na duniya, abu ɗaya take buƙata shine zancen da zai fito daga bakin Ismail akan rasuwar Ummita. Wanda bai san me zai ji ba. Amma kuma koma menene shi yake tsananin son ji fiye da komai a yanzu a duniya. Don haka sosai kuɗi yake sakarwa a kansa. Ganin an ɗauki lokaci sai a hankali, sai kawai ya umarci a fita izuwa Italy gurin Dr. Nico da Ismail ɗin. Da haka aka fara shirya tafiyar tasu. Wadda cikin sa'a aka samu kammala komai a cikin wata ɗaya, suka tattara suka tafi har da matarsa da ƙanin nasa. Sati ɗaya yayi a Italy ya koma gida. Don jiran labarin samun sauƙin da ya tabbatar wa Dr. Nico ko da na minti 5 ne yana son buɗewar bakin Ismail. A rayuwarsa wannan lokacin shine lokaci mafi nauyi a gare sa. Saboda gabaki ɗaya bai da abin da yake jira kamar Dr. Ismail. Saboda ji yake kamar zai ce masa Ummi ta bata rasu ba, tana duniya. Don haka, ganin an ɗauki lokaci babu wani ci gaba sosai, sai dai yana samun sauƙi babu laifi sosai. Magana ce kaɗai dai da motsa gaban jikinsa ba sa aiki. Zuciyarsa ta kasa ɗauka. Kansa ya ɗauki zafi. Kansa ya ɗauki zafi. Kansa ya ɗauki zafi. Ya riƙe nasa ciwon na neman dawowa na trauma, don haka kai tsaye ya kira sai da ya ce siya musu tiket na tafiya Italy. Rana tsaka Dr. Nico ya gansu. Cikin natsuwa ya gama yi wa Aziz ɗin bayanin ci gaban da aka samu na lafiyar Dr. Ismail ɗin. Shiru Aziz ya yi bayan ya gama sauraron dakta, ya nufi gurin Ismail ɗin ya zauna yana facing ɗinsa. Tare da zuba masa idanuwansa yana kallonsa tsawon mintuna. Numfashi mara sauti ya sauke kafin ya miƙe ya fice. Kwanakin da za su yi bai yi su ba, ya koma gida saboda ba zai iya tsayawa a gaban mutumin da ransa yake rawa ba.
Kana kuma ya tambaye su abin da ma ba zai iya faɗa da bakinsa ba. A ranar da suka isa gida, shi ma Dr. Ismail ɗin ji ya kamar duniyar zai bari. Don haka komai a sanye yake, ko idanuwansa baya son buɗewa. Wanda hakan ya saka jikin matarsa ya sanyi, ta kuka, ta rasa ma yaya za ta da ranta. Da daddare sai da ya iso falon ya tarar da shi zaune ya yi shiru, fuskarsa ta yi fayau. Wanda ya saka jikin Said ɗin ya sake mutuwa. Sai dai kuma kamar yadda Dr. Nico ya kira ya ce Ismail ɗin zai iya amsa kowace irin tambaya ce ba tare da ya buɗe baki ba. Saboda idanuwansa suna motsawa. Hakan ya saka yanke shawarar fuskantar komai a yau ɗin. Saboda idanuwansa suna motsawa. Hakan ya saka yanke shawarar fuskantar komai a yau ɗin. Da haka iPhone ɗinsa da fuskar Dr. Nico take bayyana, Ismail na gabansa zaune akan kujerarsa ɗauke da belet. Nan ya ajiye a gaban Aziz ɗin, wanda ya ɗago idanuwansa da suka ja ya sauke su akan fuskar sikirim ɗin ya zuba wa Ismail ɗin su. Yana jin zuciyarsa na masa wani irin nauyin gaske. Said ne ya buɗe baki a hankali cikin tsananin nauyin ƙirji ya ce masa, "A ranar da Ummita ta haihu a asibitin Tsadins, da kanta ta haihu ko CS aka yi mata?" Ramsa idanu a hankali Dr. Ismail ya yi, hawaye masu zafi da baƙin cikin rayuwarsa suna gangaro masa. Ya buɗe idon tare da ƙiƙƙifta su alamar da kanta ta haihu. Ɗaukewa numfashin Aziz ya kusa yi, sai dai bai motsa ba. Sai da ƙafafuwansa suka fara rawa, buɗe baki ya sake yi, bugun zuciyarsa na tsananta, ya ce masa, "Me aikin da kuka yi mata a ƙirjinta wanda ba ta da shi?" Ƙarasa tambayar ya, muryarsa na tsananin rawa. A hankali cikin tsananin sanyin jiki Dr. Ismail ya gangaro da idanuwansa zuwa setin ƙirjin Aziz gurin zuciyarsa. Nan ya limshe idanuwansa a hankali, wasu hawaye na gangaro masa masu tsananin zafi. Kasa magana sai da ya saboda zuciyarsa da ta daina bugawa. Dr. Nico ne ya yi saurin kallon Ismail ɗin da rawar murya cike da tsananin tashin hankali ya ce, "Zuciyarta aka cire?" Rinsa ido ya yi alamar hakan. "Kun saka wani?" Sake rufe idanuwansa ya yi. Amma kafin ma ya gama rufewa Aziz ya miƙe nufi ƙofa. Sai dai taku ɗaya biyu yayi, nan take ƙafarsa suka kasa, suka yi wata irin mummunar sarewa ya faɗi a gurin. Said ma cak bugun zuciyarsa yake neman dakatawa. Sai dai kuma halin da Aziz yake ciki ne ya saka shi yin kansa da tsananin sauri, baya gani sosai. Daidai kafin ya isa gare sa tuni hancinsa ya fara gangaro da jini, idanuwansa na rufewa. Saboda duk jarumtarsa da ƙarfin zuciyarsa bai iya riƙe abin da ya dake sa ba. Har hakan ya saka jini ya ɓalle masa ta hanci. Da jahilin gudu sai da ya rarumo tishu ga baki ɗayanta ya fasa box ɗin ya zazzago ta ya damƙo ta yana tare hancin Aziz ɗin. Wanda baya jin komai, kunnuwansa da idanuwansa sun ɗauke wuta. Da gaggawa ya fito da shi, bai tsaya komai ba ya saka su a mota ya bar gidan da shi cikin tsananin gudun gaske. Firdausu da ta ga fitowarsa da Aziz ɗin jikinsa jini sosai, sai bleeding yake yi sosai. Take ta saki tire ɗin hannunta da yake ɗauke da tisar da dabino da yake cikin bowls mai kyau tana ƙarasawa cikin ofis ɗin da mugun gudu. Nan ta ga jini a tishu ko ina. Ihu ta kurma wanda ya saka mama saurin fitowa da sauri. Falak ma da ta mugun firgita bayan mama ta biyo tana riƙe rigar maman saboda tsoro suka nufo ofis ɗin. Da gudu Firdaus ta kwaso tishu ɗin da hannunta a rikice ta nufo su mama tana nuna mata jinin da yake jiki sosai. Bakin da na rawa ta buɗe ta ce, "Salimba ne sai da ya fita da shi, jini yana fita a jikinsa sosai. Baya numfashi, kamar babu rai a jikinsa." Bata ƙarasa ba Falak da ke bayan mama cikin tsoro ta fito tana kallon hannun Firdausu. Muryar tana rawa da sauri da sauri ta ce mata, "Daddy na, me ya same sa, me ya faru da shi? Kika ce ya mutu?" Bata ƙarasa ba ƙirjinta ya mummunar bugawa, take ta yanke musu jiki a gurin ta collapsing. Sabon tashin hankali suka shiga wanda ya saka mama duk ruɗewa tana cewa, "Uban wa ya ce ki faɗa a gabanta ne, Firdausi?" Ɗaukar ta Firdausi ta da duka ƙarfinta tana nufar cikin gida da ita mama na bayansu.
Nan ta ƙwala wa Nena kiran ta kawo musu ruwa da sauri. A falo suka kwantar da ita, Nena ta kawo ruwa da sauri suka zuba mata, amma sam babu alamar za ta tashi. Hankali tashe suka ɗauke ta isuwa asibiti. Mama na ta kiran sai dai sam baya ɗagawa. Saboda bai ma san tana kiran ba. Saboda ko da ya isa asibiti Aziz ya zubar da jini sosai, don haka take aka karɓe sa da gaggawa aka yi ciki da shi. Saboda shock ne da attack da ta ci uban wanda ya shiga ko lokacin da ya samu labarin rasuwar Ummita. Sosai hankalin su Dr. Rahim ya tashi saboda ƙoƙarin ceto ransa da suke yi. Sai dai baya ma alamar yana karɓar treatment ɗin. Da haka suka sauya mezar cikin gaggawa cikin ƙwarewa. Said kuwa na shigewa da Aziz ɗin zubewa ya a gurin a ƙasa yana cusa kansa cikin ƙafafuwansa. Tare da fashewa da wani irin kuka mai ƙarfin gaske. Yana dukan ƙirjinsa da ke wani irin azababben raɗaɗi da ciwon kwatanta azabar da Ummi ta shiga kafin rasuwarta. Da ranta aka zare mata zuciyarta da take bugawa a ƙirjinta ba tare da wata nakasa ba. Da ƙarfi da yaji aka cire mata zuciyar da Allah ya halicce ta da ita. Kashe ta aka kisa mafi ciwo da raɗaɗi ba tare da ta ga ko abin da ta haifa da kanta. Wani gurɓataccen kuka ya saki, raɗaɗin da zuciyarsa da ƙirjinsa ke masa suna tsanantar da shi ma ya kasa riƙewa. Nan ya fara dafawa zai miƙe, sai dai gangar jikinsa kasawa ta ya zube a gurin yana fasa kukan da yake fitowa. Tun daga tsakiyar zuciyarsa da yake jin ina ma ita ma tasa zuciyar aka cire aka bar Ummi da tata. Gaggawar zuwa aka yi shi ma aka kwashe sa zuwa emergency. Saboda ganin irin yadda namiji babba kuma ƙaƙƙarfa kamar sa da bai rasa komai na jin daɗin duniya ba yana kuka sosai. Haka kuma yana shiɗewa ga gangar jikinsa ta kasa ɗaukar sa. Ana shigewa da shi su mama na isowa asibitin da Falak, wadda ita ma aka karɓa saboda feshin ɗin.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips, wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33. Shi ne 08163923333.